Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da kashe Sayyid Hassan Nasrallah, jagoran Hezbollah a karo na biyu. A shirin da ya gabata mun tattauna game da wato yadda maganar kashe shi ta zama jita-jita. Kasancewar ɓangaren Yahudawa ba su ce komai ba, ɓangaren Hezbollah su ma ba su ce komai game da kisan ba. Sai dai kowa na shaci faɗi, ko mun kawo muku wani daga cikin masana wanda ya ji daga majiya mai ƙarfi cewa ba a kashe Hassan Nasrallah ba. Wannan daidai da abin da ya ji kenan, waɗanda suka gaya masa su ma abin da suka zata baya ciki. To kuma dai Allah subhanahu wataala ya hukunta Hassan Nasrallah yana cikin wannan gini, wannan abu ya ritsa da shi. Ɗazu mun saka muku a group yadda ko kuma muna cikin shiri ma muka ga wato sanarwa cewa sojojin Isra'ila sun sanar da kashe Hassan Nasrallah a hukumance, wanda daga nan gurin shirin ma ya katse, ba mu ci nasarar gama shi ba. Haka zalika a cikin group mun muku tsokaci game da kashe shi. Ba shakka kashe Hassan Nasrallah ya tashi hankali, kuma na san mutane da yawa suna jin ba daɗi a zukatansu, hankula sun tashi. Musamman kasancewar waɗannan kashe-kashen ba yau Isra'ila ta fara ba a cikin wannan yaƙin, tana ɗauke ɗaiɗai ga jagorori na 'yan gwagwarmaya. An kashe Salihu Al-Aruri, an kashe Ismail Haniya, haka zalika shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi an halaka shi. Bayan kuma a nan ɓangaren Hezbollah an kashe Fuad Shukur da wasu daga cikin jagorori, gashi yanzu musibar ta faɗa kan babban jagora Sayyid Hassan Nasrallah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa, ya gafarta masa, Allah ya fi masa kusakuransa. Ba shakka kashe Hassan Nasrallah wajibi zai canja fasalin yaƙin Gabas ta Tsakiya, kuma ina tabbatar muku abubuwan da za su biyo baya ba masu daɗi ba ne ba ga Isra'ila. Kasancewar ba ma a kashe babban jagoransu ba, mun ga yadda abubuwa suka ɗau zafi, cewa kuma yanzu an kashe babban jagoransu. Wani zai iya cewa an kashe babban jagoran Iran ma, Ibrahim Ra'isi, to sai dai ba a fito fili ba, ba har aka kai masa kai tsaye ba, wata yaudara ce ta shigo. Amma shi ba shakka akwai sa hannu da wasu dabaru da aka yi aka jefa shi cikin halaka. To amma shi wannan Hassan Nasrallah fili aka fito, ba shakka wannan zai fusata su, kuma tun yanzu mun ga irin martanin da suke yi mai zafi akan Isra'ila. Domin labarai suna zuwa mana irin manya-manyan rokoki na ballistic da ake harbawa daga Yaman, daga ainihin wato ko Lebanon ɗin kuma ma. Domin har a yanzu da nake magana ɗazu-ɗazu ba da jima ba 'yan mintuna na ga yadda aka harba rokoki akan biranen Yahudawa. A taƙaice dai babu makawa Hezbollah sai sun yi martani, kuma babu inda za su nufata sai gidan gwamnatin Isra'ila can babban birnin Tel Aviv. Alamu suna nuna cewa abubuwan da wasu ƙasashe suka ɗauka, misali Hamas, yanayin yaƙin su ya bambanta da na Hezbollah. Hezbollah ba za su lamunci irin abin da Hamas suka jagora lamunta ba, kasancewar kowane da salon yaƙin sa. Hamas yaƙin su yaƙi ne na sunkuru, yaƙi ne da suke a ƙarƙashin ƙasa, kamar yaƙin sarika nuke ne, kasancewar mamayar su akai. Ita kuma Hezbollah yaƙi ne da suke kai tsaye a fili, kamar yaƙin ƙasa da ƙasa, saboda goyon baya da Lebanon take bata da kuma goyon baya da take samu daga Iran. To ba shakka muna tabbatar da cewa Hezbollah za su fara ɗaukar matakai masu tsauri akan Isra'ila na kai farmaki akan manyan jagororinsu. Ya rage na su ɓangaren Isra'ila, wasu rahotanni marasa daɗi na fitowa cewa sojojin Isra'ila sun sanar da cewa kashe Hassan Nasrallah kamar wani mabuɗi ne na sauran ayyuka da za su gabatar, ba wannan ne kaɗai abin da suke shirin yi ba. Daga ciki sun ci alwashin za su yi kutsan kan tudu, wato land incursion, za su kutsa cikin wato ko Lebanon, za su yi yaƙi kamar yadda suka yi a Gaza. Shakka wannan sanarwa ta Isra'ila ta ɗauki hankali, mutane sun fara tambayoyi. Shin yaushe za su kutsa cikin Lebanon? In sun kutsa, yaƙin zai kasance irin yaƙin su da Hamas? Kasancewar Hamas wato dakarun su galibi suna rayuwa ne a ƙarƙashin ƙasa. Sabanin na Hezbollah, ba a ce su ba su da gidajen ƙasa ba, amma dai bata bayyana cewa suna da tanadi irin wanda Hamas suka yi wa kansu na gidajen ƙasa ba. Wataƙila wannan dalilin ne ya sama Isra'ila ta tsaurin kan cewa za ta kutsa kai tsaye, duk da kasancewar ga matsalar take gani a Gaza. Tana ganin kamar in ta shiga cikin Lebanon za ta iya yin nasara a cikin wannan yaƙi sama da wato ainihin kutsen da ta yi a Gaza. To sai dai su dakarun Hezbollah ɗin a matsayin su na waɗanda suke tanadin soji tsawon shekaru sun san da irin ƙalubalen da ke gaban su na rikicin su da Isra'ila. Za su bari ba su yi tanadi makamancin wannan ba, musamman tun tsawon faɗin su da Falasɗinawa bayan harin 7 ga watan Oktoba. Ba shakka Hezbollah za su yi nasu tanadin. Da wannan ne nake cewa yaƙin Gabas ta Tsakiya yana ƙara gangamowa. Alamu sun nuna Larabawa wanda ba su farka ba dole za su farka, in ma ba su shiga yaƙin ba za a shigo da su da ƙarfi ta hanyar kai musu farmaki Ƙarshe fitintunu za su yawa a Gabas ta Tsakiya sama da na baya, sai dai illa ma sha Allahu. Game da kashe Sayyid Hassan Nasrallah, ba shakka yaudara ce aka shirya, an bi wasu matakai na yaudara sannan aka cimma wannan mugun abu da ake nufi. Na ɗaya, kamar da muka faɗi a baya, muka hasashe ta yiwu sun samu bayanan sirri ne daga 'yan leƙen asiri. Duka masu fashin baki suna cewa Isra'ila ba ta rasa informant a cikin sojoji na Hezbollah, wasu munafukai waɗanda za a iya siyan su da kuɗi, ba za ta rasa wannan ba. Suka ba da cikakken bayanin wannan taro da ake da gurin da ake, kuma suka tabbatarwa da Isra'ila Hassan Nasrallah yana wajen. Hasashe na biyu shine yin amfani da location na wayoyin hannunsu. Duka waɗannan hasashe an yi su, Allah kaɗai san menene hakikanin abin da ya faru. Abin da ya sa muka ce akwai yaudara da aka shirya. Kwana-kwanan nan mun ji yadda muka tattauna a shirin da ya gabata game da batun tsagaita wuta. Cewa Isra'ila ta amince za a tsagaita wuta, duk da yake daga baya Netanyahu ya fito an ce ya musanta. To amma kuma rahotannin da suka fito daga kafafen yaɗa labarai na Isra'ila da na Amurka da na Faransa sun tabbatar da cewa an cimma matsaya tsakanin Netanyahu da Biden da Macron akan cewa za a tsagaita wuta na tsawon kwanaki 21, kuma Isra'ilan ta sanar da amincewa. Haka kafafen yaɗa labaranta da jaridunta na cikin gida suka tabbatar. Amma wataƙila bayan sun ga sun kai wancan farmaki sai suka sanar da cewa ai sun yi watsi da wannan, ma'ana ba a amince ba, wanda wannan haƙiƙanin yaudara ce. A daga cikin abin da yake haska muku yaudara a cikin kashe Hassan Nasrallah shine fito da wannan batun yarjejeniyar tsagaita wuta. Ba shakka ina ƙarfafa zaton shine shimfiɗa ta farko, ko mu ce mafi faɗi, wacce suka yi nasarar halaka Hassan Nasrallah. Saboda an bajiro musu da batun tsagaita wuta, dole ne za su tattauna a matsayinsu na jagorori game da wannan batu na tsagaita wuta. Bai kyauta a ce idan irin wannan ta fito da gaggawa a samar da zama na musamman ba, musamman bayan an kashe muku jagorori ba da jimawa ba. To amma dai abin da Allah ya hukunta shi zai faru. Allah ya riga ya rubuta ajalin Hassan Nasrallah a wannan rana ta Juma'a ko washe garin Asabar, domin alamu suna nuna cewa bayan kai har da raunata shi akai bai mutu ba sai daga baya. Haka alamu suke nunawa saboda shirin da ɓangaren Hezbollah suka yi da su kansu Isra'ila. Lokaci guda, awanni 3 tsakani bayan Isra'ila ta sanar da kashe shi, su ma Hezbollah suka fito suka sanar da mutane kashe jagoransu Hassan Nasrallah. Hamas su ma suka fito suka jajanta, suka yi ta'aziyarsa, Allah ya yafe masa kusakuransa. Almuhim, an shirya yaudara, an yaudare su da wato batun tsagaita wuta. Suka fara tunanin bari su tattauna akan wannan batu, wanda an ce a cikin waɗanda suka halarci taron bayan jagororin Hezbollah har da wasu daga cikin jagorori na Iran, kuma an ce harin ya ritsa da wasu su. Duk da wasu suna ganin akwai yaudara game da kashe Hassan Nasrallah, su ce akwai waɗanda suke ganin akwai wani makirci a cikin abin na wato cin amana daga ɓangaren Iranawa. Akwai wanda suke zato suke ganin wannan yana cikin dalilan da suka sa ma su ɓangaren Hezbollah suka ce ba sa buƙatar su ga sojojin Iran a cikin ƙasar su da nufin taimaka musu a wannan yaƙi. Sai dai mu sani cewa hasashen cewa Iran ta yaudara ko ta turo wakilanta waɗanda watakila su ma ɗin ana so a kawar da su abu ne mai nisan gaske, duk da yake abu ne mai sauƙi a shirya hakan, kasancewar Iran ɗin jiya ba ita ce a yau ba. Waɗanda ke jagorantar Iran a jiya ba su ke jagoranci a yau ba. Bayan tafiyar Ibrahim Ra'isi, wanda inda ba shi da kyakkyawan ƙuduri akan Falastinawa, ba shi da wata adawa mai ƙarfi da Isra'ilawa, da ba ga bayansa ba. Bayan tafiyarsa an kawo wani wanda har yanzu ba a san haƙiƙanin mecece aƙidarsa da manufarsa ba. Shin yana kishin al'ummar Falastinawa? Yana da manufofi irin na Ra'isi, ko kuwa yana da ra'ayin wato sassauci na yadda zai dawo ya ba da haɗin kai na a iya ganin bayan waɗanda suke gwagwarmaya a ƙarshe samu sulhu da Isra'ila su ci gaba da tafiya tare? Duka waɗannan abubuwan ana iya hasashe, shi yasa wasu suka yi nazari suke wancan zargi. Sai dai alaƙar Hezbollah da Isra'ila da Iran tana da ƙarfin da ba za a iya yin wannan hasashen a yanke kai tsaye ba, kasancewar kamar yadda Isra'ila Amurka ce ta kafa ta, ana ganin Hezbollah Iran ce ta kafa ta, take kuma ba ta goyon baya 100%. To sai dai inda ake cewa matsalar take ba cinya ba ƙasa kafar baya, kashe shi kansa Ibrahim Raisi wanda ake zargin akwai sa hannun wasu maciya amana daga cikin gida don su karɓi mulki. To haka kenan komai yana iya faruwa. Da kashe Ibrahim ainihin Sayyid Hassan Nasrallah yana da matuƙar alaƙa da wani shiri na yaudara, an yaudare su, an kuma sa sun zauna a gurin da aka samu cikakken bayani, aka auna su, aka halaka su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kansa ya gafarta masa. A daga nan gurin an naɗa Safiyuddin a matsayin jagora na Hezbollah. Wasu na cewa dama ya ma fi Hassan Nasrallah zafi, kasancewar shekarunsa ba su kai nashi ba, ya taso kuma ya shaƙi baƙin ciki kala-kala na hare-hare waɗanda suke kaiwa, shi ma ɗin a haka wannan yanayin ya taso. Da dai abubuwa da suke faɗi suna ganin cewa zai zama wata ƙaya ko wata guba a wajen Isra'ila saboda Hassan Nasrallah. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata a ce mun yi tsokaci a kansa shine kin dawowar Benjamin Netanyahu daga taron Majalisar Ɗinkin Duniya.
Bayan waɗannan har-hare bai yadda ya dawo ba, ya zauna a can, wanda a ƙa'ida tun sanda ya tafi ana sa rai zuwa yamma ya dawo a ranar Asabar, bai dawo ba sai zuwa ranar Lahadi, wanda a lokacin da muka yi maganar a group bai ma riga ya dawo ba. Da yawa sun alakanta rashin dawowarsa da jin tsoron abin da ya faru. Sun riga sun san me suka yi wa Falasɗin Hezbollah, sun san cewa idan ya dawo zai iya fuskantar har-hare. To sai da aka tsaya aka yi shiri na soji da cikakken shiri na jiragen da suka dace, sannan aka dawo kamar yadda suke faɗi. To kuma dai menene abin da ake gudu ya riga ya faru. Allah ya riga ya kaddara mutuwar Hassan Nasrallah a hannun waɗannan bayan Allah, wanda ba shine farko ba. Gabanin shi akwai Al-Musawi, wanda shine jagora na Hezbollah wanda suka kawar, wanda shi ma gabanin sa akwai wani, sun kashe da dama. A ɗazu a gurbin na lallashi mutane da wannan abu da ya faru, na ce kada su yi mamaki, mutanen da har annabawa sun kashe, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe ɗansa Yahaya. To da haka ba abin mamaki ba ne, Allah ba mu labarin yadda suka kashe annabawa. To saboda haka irin waɗannan kashe-kashe da suke wa jagorori na ƴan gwagwarmaya ba abin mamaki ba ne ba a sunnar Ubangiji subhanahu wataala. A ɗazu a gurbin na yi tsokaci akan wannan, nake cewa zuciya tana iya ɓaci, tana iya gurɓata, musamman mutum yana cikin damuwa. Mutum zai iya kaiwa wani mataki na sabo ma yake ganin kamar me yasa Allah yake taimakon mutanen nan, duk sanda suna yin abubuwa kamar suna nasara. A hakikanin gaskiya ba nasara suke ba, domin mu muke ganin haka saboda me zahirin abin da yake bayyana, amma su daga ɓangaren su, su suka san irin bala'in da suke ciki. Allah kaɗai san adadin sojojin su da aka kashe, Allah kaɗai ya san adadin waɗanda aka raunata, Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suka nakasa suka zama guragu da makafi, Allah kaɗai ya san waɗanda suka haukace. Dalilin wannan yaƙi Allah kaɗai san irin asarar dukiyoyin da suka yi. Sannan ma ba mu ga me zai faru a gaba ba. Wannan yaƙi ana ganin duka wato Benjamin Netanyahu yana rubuta gushewar daular Yahudawa ne a duniya da hannunsa, saboda wannan abin zai ƙara fusata Larabawa ne a samar da 'yan gwagwarmaya masu zafi sama da na baya, kamar da waɗannan ma sun yi zafi sama da na bayansu, saboda me abubuwan da suka riska na bakin ciki. To fa su ma masu taso wasu haka za su taso har za a kai matakin da za a iya kaiwa irin matakin da Annabi ya ba da labari a ƙarshen zamani zai faru, sai an waye gari babu su a ban ƙasa. Saboda haka duka waɗannan ba abubuwan ban mamaki ba ne ba, matuƙar hatta sun taɓa samun dama sun kashe wasu cikin annabawa. To kuma duk waɗannan abubuwa da suke faruwa kamar da muka gaya muku a cikin group, Allah subhanahu wataala yakan iya ba su nasara su yi hakan dan ya tabbatar muku da adalcinsa. Ina duk irin wannan bata faru kun gani ba, ba mamaki wani in yana karanta tarihi ya ji irin yadda Annabi ya mu'amalace su, ya kore su, ya sa aka kashe na kashewa, zai ce kamar zalunta su aka yi. To ai wannan shine dalilin. Shi kansa Annabi sun sha yunƙurin kashe shi, har guba sun sa masa, sun yi yunƙurin jefo masa dutse daga sama, duk sun yi wannan, sun yi sanadiyar mutuwar mutane da dama cikin sahabbai. Sannan kuma sun haɗa kai da Qurayshawa za a yaƙi Annabi, duk wani alƙawari da aka yi su sun warware. To kaga kenan duka waɗannan abubuwan Allah yana nuna mana dan mu gaskata annabinsa. Da haka bata faru ba, in kana jin labarin su sai kamar addini ya zo da tsanani, musamman waɗanda suke da ra'ayin turawan yamma suna bibiye suna ruɗuwa da yaudarar su, suna ɗaukar kamar musulunci ya zo da tsanani, ana kawo su labarai, sai aka kawo su labarai Annabi ya kashe mutane, kawai abin da za a faɗa kenan. Sai mutum bai sani ba sai ya faɗa cikin ɓata. To amma idan yana ganin irin waɗannan abubuwan sai ya koma wancan zamanin ya ga suwaye hakikanin makasa, ya auna da yanzu da wancan lokacin. To saboda haka ba ma mamakin faruwar wannan abu. Abin da ake nema mumini yayi haƙuri, ya jure irin waɗannan abubuwa, ya ɗauke su a matsayin sunna ta Ubangiji gabanin lokaci ya zo. Ita dama duniya kurkukun mumini ce, kuma aljannar kafirci. Haka zalika wancan labari da Annabi ya ba da zai faru a ƙarshen zamani, na san wani har tausaya musu zai yi, ya ce yaushe za a zo a ce za a kashe mutane ko bayan dutse suka ɓuya zai magana, sai ga kamar ba a nuna jin kai ba. To waɗannan dalilan suna ba ku amsa ne kada ma wani ya rasa raunin imani. Haka zalika a lahira da Allah yake cewa su za su dawoma a wuta, wani yana iya ɗaukar hakan kamar irin kamar astaghfirullah bai ba mutum sassauci ba, ko ma me ai baya dawoma a wuta ba. To wannan yana cikin dalilai. Duk mutanen da wato halittun da suke a duniya, iya rayuwa ta duniya sun haramta wasu jin daɗin duniya. Akwai wanda ya taso tun da yake a Gaza, tun da yake tun yana yaro ƙarami, yanzu yana da shekara 70 a duniya, bai taɓa ganin wani abu sai zuba jinin ƴan uwansa. Ba shi da wani farin ciki. Ƙasar ka Najeriya ma misali ce. Ta yiwu tun kana yaro kake ganin ana demokuraɗiyya a ƙasar nan. Ta yiwu a cikin ma demokuraɗiyyar aka haife ka, kaga ana ta yin ta. A cikin wannan shekarun da ake demokuraɗiyya, shekaru 25, wato babu wani jin daɗi da aka ba maka. Kuma in aka ci gaba da yi daga nan zuwa shekaru 100, kaga kenan ɗaruruwa dubunnan mutane za su mutu ba su san daɗin rayuwarsu ba, sai tashin kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa da matsalolin rashin tsaro wanda aka kawo mana da sunan demokuraɗiyya. Ala ayyi halin, wanda ya haramta maka jin daɗi da ƙarni guda gaba ɗaya ka ƙare rayuwarka da kai da matanka da 'ya'yanka da danginka, dama iyayenka a wahala ka same su, har kuka gabar duniya ba ku ji daɗin ta ba, shin za ka tausaya masa dan a ce zai dawoma a lahira? Domin da duniya za ta dawwama, irin waɗannan azzalumai su ma za su dawwamar da ku a wahala ne.
To inda Allah ya taimake ka kai a nan duniya, duniya za ta kare, ba a dawama a ciki. To su kuma lahira ba mai karewa ba ce. Ka gani, in Allah ya dawamar da su a wuta, sun cancanci dawama, domin kuwa inda sun samu dama a duniya mai dawama ce, su ma da sun dawamar da wasu bayan Allah a cikin wahala. Haka zalika tsakaninsu da Ubangiji, da duniya tana dawama da sun dawama cikin kafirci da adawa da Allah subhanahu wataala. Haka duk waɗannan abubuwa suna faruwa don Allah ya tabbatar da adalcinsa, kuma don ya gamsar da kai cewa wannan duniya ba wajen jin daɗi bace, ba wajen zama bace. Shi kansa ran naka da ba shi cewa dan adam ya rai ba bakin komai yake ba, to ran naka ma wajen Allah ba komai ba ne ba. Shi yasa kawai lokaci ya zo za a tafi. Daga cikin hikimar Ubangiji subhanahu wataala da yake kaddara irin waɗannan dan ya daga darajar wasu ta hanyar saba musu shahada. Waɗanda aka kashe a irin wannan hanya muna musu fata na alkhairi. Saboda haka ya kamata mutane su fahimci wannan. Ya rage wata gaba muhimmiya da ban yi magana akan ta ba, shine makomar wato al'ummar musulmi game da kashe Hassan Nasrallah. Daga cikin musulmi abin mamaki akwai masu murna saboda su ɓangaren Ahlus sunna ne. A da su da Shi'a ta rufe musu ido, suna murna da an kashe shi. To kai farin ciki da an kashe kafiri ma, ko Fir'auna ko Hamana ko Karuna, inda zamanin kaɗe da su. Yau kai murna an kashe ma Netanyahu wanda ya fi damun ka saboda sharrin sa a ban ƙasa. To abin da ya faru da shi kai ma shi zai faru da kai. Su da suka kashe ne wannan, wato wannan bawan Allah Hassan Nasrallah, ba su yi nisa da mutuwa ba. Daga cikin wanda suke murna an kashe shi a yau yau ɗin nan, gobe za su mutu. Ba maki wasu su ma za su mutu ne a hannun Hezbollah din ta dalilin kai musu farmaki. To saboda haka kai da kake murna ya mutu, shin zaka mutu? Zaka wanzu a duniya? Ba zaka mutu ba. Afa in mutta fahumul khalidun. Zaka ba wata hikima ka riƙa murna da mutuwar wani. Abin mamaki ne a ce musulmi yana murna da mutuwar musulmi. Maganar bambancin aƙida, wannan zaka yi aiki ne da zahirin abin da ya bayyana. Abin da ya bayyana kai da wani na bambanci, ku yi bambanci. Abin da bai ya bayyana, bai fito daga wajen mutum ba, ka yi masa hukunci da abin da yake na zahiri. Sannan kuma da mamaki a ce mutum ya riƙa murna wanda yake ba musulmi ba ne ba, kafiri ne wanda baya ikirari da samuwar Allah guda ɗaya, baya ikirari da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yana ma ɗaukar Annabi Muhammadu a matsayin ƙarya yawa Allah, ba Allah ne ya kushe ba. Qur'anin kana ɗaukar shi a matsayin mafi sharrin littafi. Musuluncin da kake da'awa yana ganin shi a matsayin ba addini ba ne ba, shine akan daidai. Masu waccan bakar aƙida waɗanda ba sa ma taɓa yadda su jingina kansu da addini da kake jingina kanka da shi, balle su ce sun yadda da annabinka, su je su kashe wani wanda yake cewa la ilaha illallah, su kashe wanda yake cewa Muhammadur Rasulullah, su kashe wanda yake idi ƙaramar sallah ya na babbar sallah, komai kuskurensa, yake azumin watan Ramadana, yake cewa shi musulmi ne, yake ɗaukar ruwa ya ɗauki buta ya alwala ya shiga masallaci ya sallah, ko da ta bambanta da irin taka saboda bambancin fahimta ko shigowar bidiyoyi cikin ayyukansa, amma kuma ka riƙa murna da nasarar da makiya Allah daga cikin Yahudu da Nasara suka yi akan musulmi. Ina naka musuluncin yake? Ba shakka akwai kuskure a cikin wannan abu. Waɗannan masu wannan tunanin daga kowane ɓangare, ɓangaren sunna da shi'a akwai wanda wannan adawar bai kamata ta yi girma haka ba. Duk abin da za a faɗi na bambancin aƙida ko suna zagin sahabbai ko wani abu, yanzu ba a fagen ake ba, ana kan wani fage ne da ana yaƙar musulmi. Yanzu su mutanen Gaza da ake kashewa, ai ba da yawan su ba yan shi'a ba ne. Su kansu Hamas ɗin da kake bibiya, su Ismail Haniya, da Ahlus sunna ne. Ahlus sunna ne. Manya-manyan jagororin su da aka kashe a baya, mafi yawan su Ahlus sunna ne. Mutanen Gaza Ahlus sunna ne. Kaje ka bi sunayen masallatan su. Muhammad ibn Abdul Wahhab, Masjid ibn Uthaymeen, Masjid ibn Taymiyyah, duk Ahlus sunna ne. Amma suka samu fahimta da su, duk da kasancewa su shi'a ne, suke taimakekeniya da juna domin maslaha ta addinin su, shine masallacin Qudus, tare da kwata kansu yanci a matsayin su na Falastinawa da sauran Larabawa na gabas ta tsakiya. Ba bambanci tsakanin Lebanon da ainihin wato Gaza, babu bambanci tsakanin Lebanon da Palestine, duka ƙasa ɗaya ce. Haka ba su da bambanci da Syria, duk ƙasa ɗaya ce, ita ce Syria. Yahuda suka kekketa ta ko ganta haka. Saboda haka ya kamata mutane su farka su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Idan irin wannan ta faru, abin da shafi maslaha musulmai ce gaba ɗaya, a cire wani abu na ɓangaranci ko na son zuciya. Domin kuwa idan muka duba yadda shi kansa Hassan Nasrallah bai fa fada cikin wannan matsala ba sai dai yana goyon bayan Falasɗinawa. Hatta Ibrahim Ra'isi da aka kashe akan goyon bayan Falasɗinawa ne. Domin inda za su nuna ba sa goyon bayan su kamar da sauran Larabawa suka koma gefe, ko kuma ba su nuna zaƙe wasu akan sai sun kwaci yancin Falasɗinawa ba, to da ba musu wannan kisan ba. To kaga abin mamaki ne akan ƴan uwanka Ahlus sunna suke wannan gwagwarmayar, saboda sun yarda ƴan uwansu ne musulmai, amma kai kana ta bankaɗe bankaɗen wasu kusakurai na aƙida tsakaninka da su, kana ɗauko wasu abubuwa da ba su da alaƙa kana shigo da su. Duka waɗannan maganganun da na faɗa, wani zai iya zuwa ya ce baka san makircin Iran ba, baka san yaudarar Iran ba, baka san makircin Hezbollah ba, baka san yaudarar su ba, duka bakin su ɗaya da Yahudawa. Wanda ya faɗi wannan za a ce shine babban mahaukacin 2024. Domin abin da ya faru a yau ya rushe dukkan wani tunani da dukkan wata farfaganda da za a ce wai drama ce yaƙin da ke tsakanin waɗannan bayan Allah da Isra'ila.
Ba da jama'a mun yi fashin baki akan harin da Hezbollah suka yi akan Isra'ila, muka ce wasu daga cikin masu fashin baki sun ce drama ce. Shin kashe Hassan Nasrallah shi ma drama ce? Kashe Fuad Shukur drama ce? Kashe sauran jagororinsu drama ce? Ba shakka rashin adalci shine mafi sharrin shaidanin da yake raba kan al'ummar musulmai, yasa kuma makiyansu suke nasara kansu. Ga irin tanan tana ta faruwa yau, in kai dariya an kashe dan uwanka, gobe kanka za a dawo, domin a wajen su dukan ku sunan ku musulmai, ba su yadda da kafirta junan ku da kuke ba, da rabuwar kai da kuka yi ba, ba ruwansu da bambance bambance a aƙidunku a wannan mukamin. Ina ma kun zo kun haɗa kai a wannan mukamin domin ƙwatar 'yancin kanku, in so sai ku buge da yi wa juna martani a masallatai, a cikin littattafai kamar da aka saba. Wannan da ya fi muku kyau sama da irin wannan nuna farin cikin an kashe wani saboda ɗan shi'a ne a cikin fagen daga irin wannan na kwatar 'yancin masallacin Qudus al'ummar musulmai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ganar da al'ummar mu, ya raba mu da san zuciya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Hassan Nasrallah, ya gafarta masa, ya yafe masa kusakuransa. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.